حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 24 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 12 ga watan huɗu, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 29 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun min Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthmanul Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu mun fara karatu ne dangane da Sayyidina Umar bin Al-Khattab, wanda kuma yau za mu tashi ne akan gabar magana mulazamatuhu linnabi. Mun tiki a ƙarshen magana cikin musuluncin Sayyidina Umar, sai mala ya ce mulazamatuhu linnabi sallallahu alaihi wasallam, lazimtarsa ga Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wannan kuma yana nuna ma falala ga duk sahabin da ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar haka ne kuma ɗalibin ilimin da ya lazimci malami ba daidai yake da wanda bai lazimce shi ba yake a sha ruwan tsuntsaye. Shi yasa sahabin da ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ana tattauna wannan a matsayin falalarsa. Haka su ma malamai, za ga duk ɗalibin da ya lazimci malamin, kamar kana maganar Imamu Abu Hanifa, ka za ga ana ma maganarsa Abu Yusuf saboda lazimtarsa da suka yi. Idan ana maganar Ibn Hazmin, za a ringa su magana a kan su Humaidi. Idan ana yi ma magana ta su Ibn Taimiyya, za a ringa yi ma magana irin ta su Ibn Qayyim. Lazimtar malami yana haifar da kusanci a tsakani, kamar yanzu lazimtar Annabi yake ƙarfafa kusanci. Malam ya ce an Ibn Abbasin, an yi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu an, ƙala ice wudi'a Umar ala saririhi. Wudi'a, an ɗora Umar, Umar bin al-Khattab. Waye ke taɓa kyamarar nan? Ya ce wudi'a Umar ala saririhi, an ɗora Sayyidina Umar akan makararsa. Sarir gado kenan, amma gadan ɗaukan gawa shi kuma ba sunansa gado ba, sunansa makara. To an ɗora shi a makararsa bayan an kashe shi. Fatakannafahun nasu, sai mutane suka lulluɓe shi. Yad'una wa yusalluna qabla an yurfa'a. Yad'una ailahu, suna addu'a a gare shi, wa yusalluna, suna yi masa sallah, qabla ayyurfa'a, kafin a ɗaga shi, bi ma'ana a ɗauke shi a tafi binne shi. Ya ce wa ana fihim, ni ɗin ina cikinsu. Waye ya ce shi ɗin yana cikinsu? Abdullahi ɗan Abbas. Ice falam ya ru'ni, kawai ban farga ba, illa rajulun, sai jin wani mutum na yi, akhizun mankibi, ya riƙe kafaɗuna ta baya. Kamar yanzu wani abu a yana faruwa a gabanka ya shagaltar da kai, ka mai da hankali a kai, kawai sai ka ji wani ta baya ya riƙe ma kafaɗarka. Haka Abdullahi ɗan Abbas ya ce. Kaga idan aka riƙe ma kafaɗarka, kai kuma ya za ka yi? Za ka juyu ka ga waiwaye wannan. To shine ya ce fa'iza Aliyun, ina juyowa kawai sai gashi sai na ga Aliyu ɗan Abi Talib ne. Fatarahama ala Umar, ya ce Allah ya ji kan Sayyidina Umar. Waye? Aliyu ɗan Abi Talib. Ashe idza kunta min shi'ati Ali haqqan fa alayka at-tarahhuma alaihi radiyallahu an. Kenan in dai da gaske kai ɗan shi'ar Aliyu ne, kai mabiyin Aliyu ne, to wajibi ne akan ka kai addu'a ta jin kai gare shi, shi Sayyidina Umar. Kamar yadda wanda kake da'awar shine ubangidan naka kuma ƙarya kake yi, shi yayi. Fatarahama ala Umar, yace Allahumma arham Umar, Allah ka ji kan Umar. Wa qala, sannan ya ce ma khallafta ahadan, ka annahu yukhatibu Umar, kamar shi ɗin yana magana da Umar ne. Aliyu sai ya kalli Umar ya ce ma khallafta ahadan, Umar baka mutu ka bar wani ba, ahabba ilayya, mafi soyuwa a gare ni, an alƙallaha bi mithli amalihi, na gamu da Allah da irin aikin kaminka kamar ka. A duk waɗanda suka yi saura a duniya a yanzu, ya Umar, ba wani da nake fatan na gamu da Allah da irin aikinsa kaman kai ya Umar. In jiwa? In ji Aliyu ɗan Abi Talib. Ana nuna ma ashe ƙarya ne, ba wata gaba tsakanin Ali da Umar, soyayyar juna ce da girmama juna. Balma gwamnatin Aliyu za ku ga, gwamnatin Umar za ku gani da Aliyu akai. Aliyu yana cikin wanda suke Umar yake kulla ƙofa da su. Aliyu yana cikin waɗanda Umar yake zuwa zai zartar da wani hukunci, Aliyu ya ce a'a, kuma Umar ya yadda. Wata rana wata baiwar Allah tana da juna biyu. Sayyidina Umar ya ce a je a kira masa ita. Da aka je aka gaya mata, Sayyidina Umar ina neman ki. Ta ce mali wa li amirul mu'minin, me ya haɗa ni da Umar, ni kuma me nai? Sai hankalinta ya tashi, ta firgita. Saboda haka da ta taho hanya, saboda tsoro sai naƙuda ta kama ta. Ta tsaya a wani gida ta haifi ɗa. Da ta haifi ɗan, da ya kuka ya kuka, sai ya mutu. Ta ƙaraso gurin Umar. Sayyidina Umar labari ya zo masa, itara sahabbai cewa me hukuncin wannan abu da ya faru. Duk waɗanda suke waje suka ce baka da wani laifi, kai dai ka nemi ta zo ne. Sayyidina Aliyu, Sayyidina Umar ya ce me ra'ayinka? Sayyidina Aliyu ya ce ai kai ka tura a kira ta, kai ka firgita ta, saboda haka sai ka biya ta diyar ɗanta da ya mutu. Sayyidina Umar ya biya diya. Kaga kenan ashe yakan zo yin wani abu, Aliyu ya faɗi ra'ayinsa kuma ya bi ra'ayin Aliyu. Sannan kuma ka ga adalci, kai ka firgita ta, kawai fa cewa yake zo, ta firgita kanta, ta tsorata.
Amma sai da ya biya ta diya. Kai haka ake yi ma? Ka kai matarka asibiti, sun ƙi mai da hankali su kula da ita, ta mutu, ana biyan ka diya? Ka kai ɗanka asibiti, sun yi wasa garere da shi, an shanya shi, an ƙi duba shi, ya mutu, suna biyan ka diya? Sun zo kuna suna taro, sun jefa musu bom, sun ce sun zaci 'yan ta'adda ne, sun biya su diya? Kuma ba za su biya ba ilal abad. Amma haka aka yaudare mu, wai shine mulkin adalci, wai mulkin demokuraɗiyya. To kaga kenan Sayyidina Aliyu da shi aka yi gwamnatin Umar. To mu dawo cikin littafin. Sayyidina Aliyu ya ce, waimullah, ice ina rantsuwa da Allah, in kuntu la azunnu, wallahi ni na tabbatar. Azzannu a nan wajen ba yana nufin zato ba, yana nufin yaƙini. Azzannu tana zuwa da ma'anar me? Al-yaqin. Allah ya sa an gane. In kuntu la azunnu an yaj'alaka Allahu ma'a sahibaika, wallahi ni ina da yaƙinin Allah zai haɗa ka da abokanka. Waye abokan nasa? Abubakar da Umar. Kamar haka ne lokacin da Aisha radiyallahu anha tana rashin lafiyar ta ban kwana, Abdullahi dan Mas'ud ya shiga wajenta. Hadisin Bukhari, sai yake ce da ita, madalla uwar mumine, ba abin da ya rage miki sai ranki ya fita daga jikinki, ki haɗu da Annabi da Sayyidina Abubakar. Ta ce, kai ɗan Abbas, bari wannan zance, tashi ka fita ka bar nan wajen. Ta ce, na yi fatan da Allah bai halicce ni ba, da ma a ce ni wata ciyawa ce dabbobi suka cinye ni suka yi kashi na, Allah ba zai min hisabi ba a lahira. Waye ya gaya ma na kai matsayin a haɗa ni da Annabi da Abubakar? Mu yanzu nan muna zaune muna tata iskanci, muna cewa wai Allah ya sa mu shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da ya Rasulallahi. Wani ma in aka tashi magana ma kana nuna mar a yi aiki, a yi addu'a, zai ce, a mu yan Allah da kawai mu yan aljanna ne, kawai mu yan aljanna ne. Idan da ce masa aka yi wani alhaji a unguwarsu zai raba 100,000 100, ba zai shantake ce a mu ai kawai zai bamu ba. Zai yi sa'ayi ne, ya yi faɗi tashi da kama ƙafa da tabbatar da sunansa ya fito. Amma saboda ya raina aljannar Allah, baya aiki, kawai yana zaune za su shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da ya Rasulallahi. To kaga ashe sahabbai suna yi wa junansu fatan sun mutu za su gamu da wa? Da Annabi da sahabbai. To anan ne kuma za ka ɗan kalaci wani zance na tattaunawa da Ibnul Qayyim ya a cikin littafinsa Ar-Ruhu, cewa hal tatalaqqal arwahu fil barzakh, rayuka suna gamuwa a barzakh. Yanzu wanda suka riga mu mutuwa, in muka mutu za mu iya gamuwa da su a barzakh? Ai ba a je lahira ba, za mu iya gamuwa? Ibnul Qayyim ya ce za a iya gamuwa, ya ringa ana gamuwa ma, ya ringa kawo athar, duk da cewa yawancinsu akwai magana ta ce fuskar ingancinsu, cewa har ma idan ka mutu, iyaye da kakanni watakila da 'yan unguwarka da kaza da suka riga ka mutuwa za su zo su tare ka, kuna gaisa, suna tambaye ka ina suwa ne, kamar wanda ya tafiya ya dawo, ina suwa ne, ina suwa ne, har su tambaye ka wani da ya riga ka mutuwa. Sai su ce, sai ka ce, a wani ai ya daɗe ya riga ni mutuwa, ya riga ni tahowa. Sai su ce, subhanallah, zahaba bihi ila ummihil hawiya, tunda ba mu gan shi a nan ba, to an tafi da shi wutar hawiya ne. Daga cikin hadisan da Ibnul Qayyim ya hujja da shi akwai almar'u ma'a man ahabba. Yace ya Annabi ya ce mutum yana tare da wanda yake so. Kuma an ce a duniya, an ce a barzakh, an ce a lahira, kenan a ko da yaushe, a ko ina.
To kenan shi in aka mutu ana barzakh ma kana tare da wanda kake so, ashe ana gamuwa. To sannan irin wa'annan hadisan ma za su nuna ma ana gamuwa. Wancan na Aisha, Abdullahi ɗan Abbas ya ce kina mutuwa za ki gamu da su Abubakar da Umar. Shi ma anan Aliyu dan Abi Talib yake cewa in kuntu la'azunnu ay yaj'ala Allahu ma'a sahibaika, ay yaj'alaka Allahu ma'a sahibaika. Ina da tabbas ko kyautata zaton Allah ya haɗa ka da abokanka. Kaga ashe ana gamuwa kenan. Da ike dai tattaunawa ce ko yace wa hasibtu anni kuntu kathiran, ice wa hasibtu, kuma na kasance cewa anni, ni dinnan, kuntu, na kasance, asma'u, ina ji, ina jin annabiya, ko kuma kuntu kathiran asma'un nabiya, na kasance da yawa ina jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa zahabtu ana wa Abubakrin wa Umar, na je ni da Abubakar da Umar, wa dakhaltu ana wa Abubakrin wa Umar, na shiga ni da Abubakar da Umar, wa kharajtu ana wa Abubakrin wa Umar, na fito tare da Abubakar da Umar. Me Aliyu yake so ya ce? Kullun suna tare. An gane wannan kuma ƙarshen amintaka kenan. To kuma kaga wancan hadisin kenan zai yi aiki, almar'u ma'a man ahabba. Shi yasa ma Allah ya nuna mana ma a ƙiri-ƙiri kabarurrukansu ma sai Allah ya tattara su a yana a guri ɗaya a ɗakin Aisha radiyallahu anha. An gane? Shine malamin ikulla mana babi ice mulazamatuhu bin nabi. Malai ce fada'iluhu, falalar Sayyidina Umar, falala. Malai ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an yi ruwa daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, qala ice qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, laqad kana fima qablakum, laqad tabbas kana ya kasance, fima qablakum, cikin abin da ya gabace ku, min al'umami, na al'ummatai. Wasu ruwayoyi sun sarraha cewa a cikin Yahudu da Nasara an samu muhaddathuna. Suwaye muhaddathuna? Malamai suka ce almulhamuna, wa'anda ake yi wa ilhama. Wasu daga cikin malamai suka ce wa'anda mala'iku suke magana akan harshensu, kamar mu ma yanzu ai muna cewa ya faɗa da bakin mala'iku. To su muhaddathuna mutane ne wa'anda Allah yake gudanar da gaskiya akan harshensu, suna faɗar magana sai kaga ta tabbata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin al'ummatan da suka gabace ku an samu muhaddathuna. Sai ce fa iyyakum fi ummati, idan a cikin al'ummata akwai ahadun ɗaya tal irin waɗannan, to fa innahu Umar, to Umar ne. In vacancy ɗin na mutum ɗaya ne, to Umar ne. Allah ya sa an gane. Shi isa kuma za mu karanta da ku muwafaqatu Umar. Sai Umar ya magana, sai Allah ya goyi bayansa da yawa. An gane? Wa Umar kenan. Malam ya ce an Abi Hurairah radiyallahu an, an yi ruwa daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda da shi, qala ice baina nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwatsam muna zaune a wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, iz qala, kwatsam sai ya ce baina ana na'imun, sai annabi yake ba su labari ya ce kwatsam ina cikin yin bacci, ra'aituni, sai na ganni fil jannati, a cikin aljanna. Mafarkin annaba kuma menene? Gaskiya ne. To kaga kai tsaye zaka ce sai annabi ya shiga aljanna.
Fa'iza mara'atun, ice kawai ina yawo a aljanna, kawai sai ga wata mata ta tawadda'u, tana alwala. Don wani ya tambaye ka ana sallah a aljanna, sai ka ce ana yi. Mina hadisin gashi nan, ta tawadda'u, tana alwala. Wani sai ce ma, a to ai alwala aka ce tana yi ba sallah ba. Sai ka ce ma ya asali ba a alwala sai za a yi sallah. Shi yasa babu inda Allah ya wajabta ma alwala sai in za ka yi sallah ko in za ka yi abin da yake da hukuncin sallah kamar ɗawafi. Fa'izan mara'atun tatawadda'u, sai ga wata mata. To amma sallar wajibi ake a aljanna? A'a. In ka ga dama kai, in ka ga dama yawwa, in ka ga dama kai ɗan wahala ne ka ce za ka yi tahajjudi ko mu ne muna can muna bacci. Fa'iza mara'atun tatawadda, kawai sai ga wata mata tana alwala ila janibi qasrin, a gefen wani gida. In an ce alƙasur, irin tafkeken gidan sarauta, wataƙila mai benaye. Faƙultu, sai na ce da wannan mata, in ji fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liman hazal qasr? Wannan kuma gidan nawaye? A wata ruwayar sai ta ce lishabin ƙurashi, gidan wani matashi ne ba ƙuraishi. Annabi sai ce sai na zaci gidana ne. Bi ma'ana gidan ya kai ya kawo ta yadda annabi yake ganin ai ko shi aka ba gidan nan malam harka ta buɗe. Sai it ƙara tambaya waye. To kamar yadda yake a wajenmu, ƙalu, sai 'yan matan gurin kuyangin gidan sai suka ce da shi li'umar, gidan Umar ne. To wannan ma ga bushara ce da Umar ɗan aljanna ne, banda ta cikin al'ashara, banda ta cikin bai'atul Ridwan, banda ta cikin kaza. Shi aljannatansa fa suna da yawa. Kai ne ɗan wahala, Tinubu yana gana ma azaba, amma kana zagin Umar. Fa zakartu ghairatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwayar ya ce sai na yunkurin in shiga cikin gidan ga kai gidan nan ya kankaru, to me aka tanada a ciki? Bari in shiga. Amma sai annabi ya ce fa zakartu ghairatahu, sai na tuna tsabar kishin Umar. Ice fa wallaitu mudbira, sai na juya baya ne tafiyata. Lokacin da annabi ya zo nan a maganarsa, Umar yana zaune, fabaka, sai Sayyidina Umar ya fashe da kuka, shine fabaka Umar, sai Umar ya fashe da kuka. Wa qala, ice a alaika agharu ya Rasulallah, yanzu kishin ma har da kai zan yi ya manzan Allah? Wannan ne ya sa shi kuka. ‘Yan uwa, kishi sifa ce ta dattako da cikar mutuntakar mutum, kuma siffa ce ta muminai, kuma siffa ce ta 'yan aljanna, har ma ita tabbata a hadisi wanda bai da ita ba zai shiga aljanna ba. Sa'ad bin Mu'az yake cewa in na ga matata da wani sai na yi ta sassara shi, sai na kashe shi. Sai aka je a gaya annabi ga abin da Sa'ad ya ci. Sai annabi ya ce a ta'ajabuna min ghirati Sa'adin, kuna mamakin kishin Sa'ad ne? Ya ce wallahi ana aghyaru minhu, ice ni na fi Sa'ad kishi, wallahu aghyaru minni, Allah kuma ya fi ni kishi. Ice dan haka ne ma ya haramta a yi zina da baiwarsa. To kaga ga Umar ma yana da tsananin kishi, tsananin kishinsa ne ma isa ya nace wa manzon Allah ya hana shiga gidansa, har Allah ya saukar da aya ya hana shiga. To annabi ya faɗa a hadisi kuma ya ce ad-dayyus allazi la yagharu fi ahlihi kenan, wanda yake baya kishin iyalansa, matarsa, ‘yarsa, yassa, ƙanwarsa, mahaifiyarsa, baya kishin su. Annabi ya ce la yadkhulul janna, ba zai shiga aljanna ba.
Wanda abin da zai baka mamaki, yanzu yawancin mazaje da yusai ne, ba sa kishin matansu, ba sa kishin 'ya'yansu. Yarsa za ta sa kaya sun ɗame mata jiki, za ta fita ana ganin tudun duwawunta, ta yafa wani mayafi ana ganin zip ɗin siket ɗinta, tana tafi a hanya ana ganin wuyanta, ana ganin dantsan hannunta, yana ganin ta ‘yarsa ce za ta fita a haka, watakila za ta jami'a. Wani ike ba da labari, ice wani lakcara yana tsaka da lakca, sai wata yarinya wuf ta shigo ajin, sai wani security sai ya zo ya tsaya a lecture, bakin lecture hall ɗin. Sai lecturer ya tambayi security me ya faru, sai ce shigar da ta yi ne ta saba wa dress code, kuma tun a gate ake mata magana ta ki tsayawa. Ka san takamarsu tun da mu ba arna ba ne, ba za a cakume su ba. Irin wannan, irin abin da wannan wadda bidiyon ta ya ringa yawo ta yi wa ɗan sanda a harami, i koya mata hankali, i gyara mata zama, ta ƙi tsayawa. Sai lakcaran ya ce masa, baka ga daga gidan iyayenta ta fito a haka ba? Je ka ka ƙyale ta. Kaga wannan ya gama rushe ta daga sama haƙƙar, amma tunda jaka ce ba lallai ta gane ba. To wannan haka kowa duk mai hankali in ya ga yakka tana yawo, kallon da yake ma kenan, kallon da yake ma kenan. Wani kuma matarsa zaka gani a haka. Kana ganin mazaje suna auren mata, suna barin su suna fitowa da best da best da briziya ƙofar gida. Kaga wani ya jero suna tafa da matarsa, shigar da take jikinta, Allah ya sauke kawai. Akwai lokacin da iyalina take gaya min wata a masallacin nan idi nan, ranar idi nan da kuke sallah a nan ta ganta, kuma ita da mijinta da je take gaya min, ai wata kaza kaza kaza, wai nan wai za a zo yin sallar idi, ya sau matarsa tsirara su taho wai sallar idi. Duba wa'annan matan da muke gani offline da online, ‘ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, matanmu ne, duk tsiraicin da suka yi mu muka ƙyale su. Ke kin isa, ke ɗin banza, ki kwana a gidana, ki ci abinci na, in ce ki bi Allah ba ni ba, ki ce ba za ki bi ba? Kamar yaya? Kamar yaya? Shi yasa a baya an yi al'ummatan da ɗansu ko ‘yarsu izuban musu da mutunci, gara da daddare ya murƙushe ta ya kashe ta, da safe ya kira jana'iza a kai ta abin. Kuma ina tabbatar ma yana da shubuha, kar ka zaci wai wuta zai shiga. Allah ya shirye mu. Mala abun takaici ne, ma abun takaici. Allah maɗaukakin sarki, abin da za a gane wannan abun ba na wasa ba ne, a gabar wannan maganar da ya tashi wa iyaye magana ta ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya buɗe ta da kiran ku, ku waɗanda kuka yi imani, amma da ya shiga zancen kai ka ce da arna yake magana, narkon azabar da yake faɗa. Amma duk a wajenmu a banza an tsikar kakkausa, babu ruwanmu, mun ƙyale 'ya'yanmu. Wani ya zo ice min shi ya ga matan Kano gaba ɗaya sun yi fari, amma ta fuska ƙafarsu baƙaƙirin. Kana zaune ‘yarka tana bleaching, Allah ya tsine wa mai yin bleaching, annabi ya nuna kuma ba daidai ba ne zama da tsinanne. Kana zaune da tsinanniya a gidanka, ba dole ka ringa fita ka rasa abin da za a ci ba? Ko don ita Allah zai hana. Kana ganin ‘yarka tana sa attach, ko matarka ko kaza. In dai irin wa'annan ƙananan abubuwan ba za mu iya hanawa akan iyalinmu ba, ya kake tunanin a kafa gwamnatin musulunci a ce hayya alal jihad za su fito? Ba wanda zai fito, sai dai irin ta Hajjaju za ka yi musu, ka ce ko mutum ya fito ko in kashe shi in ƙwace dukiyarsa na rusa gidansa. Sai dai in haka za ka yi musu wallahi.
Allah ya sauke. To ka gani, Sayyidina Umar annabi ya mar shaida da mai kishi. Malam ya ce an Anas bin Malikin radiyallahu anhu, an yi ruwa daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda da Anas. Ice annan nabiya sallallahu alaihi wasallama sa'ida Uhudan, wata rana annabi ya hau dutsen Uhud, wa Abubakrin, da Abubakar, wa Umar, da Sayyidina Umar, wa Uthman. Kaga maganar Aliyu ta tabbata ko? Yace yawanci suna tafiya tare, su dawo tare, su shiga tare, su fito tare. Ga su yau ma sun haɗu, wa Uthmanu, ga Usmanu ma suka hau kan dutsen Uhud. Ka ce mu ma da ya kamata wata ran mu tafi yawo, mu dan je mu hau kan dala, ma hau dan kan gwauron dutse. Yanzu duk kawai a bushe muke wallahi. Farajafa bihim, kawai sai dutsen Uhud ya yi girgiza da su. Faƙala, sai annabi ya ce da shi, uthbut, nutsu, Uhudu, ya kai Uhudu, fa inna ma alaika nabi, ka sani cewa wanda yake kanka annabi ne. Waye annabi? Sallallahu alaihi wasallam. Wa siddiqun, da siddiqi ɗaya. Waye siddiqin kenan? Abubakar. Kaga annabi ne mai shaida da siddiqi ne. Sai ka ji wani abu yanzu an jima yana zagin sai yana ce mar arni. Wa shahidani, da shahidai guda biyu. Suwaye suka yi saura? Umar da Uthman. Shi yasa kashe Umar aka yi, kashe Uthman aka yanka shi, aka yankan rago yawmud dar, za mu karanta da ku. To kaga wannan ma falala ce mai girma. Annabi ya mai shaida da cewa shi shahidi ne. Kaga yanzu ma bota aljannar ce ba a nan aka tabbatar masa. Malam ya ce an Sa'ad bin Abi Waqqas, an yi ruwa daga Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa. Hadisi ne mai tsaho wannan hadisin, hadisin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ɗaya daga cikin yaƙuƙuna, ya dawo, sai wata kuyanga ta zo ta same shi, ko wata budurwa ta zo ta samu manzo Allah ta ce, ya Rasulullah, ni kam na yi wa Allah alƙawari in dai ka ciwo ka dawo yaƙi lafiya, to zan kaɗa ganga na ɗan yi waƙoƙi mu ɗan gwangwaje. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in dai kin yi bakance, ki cika bakancenki. Wannan yake nuna me halaccin kiɗa. In dai kin yi bakance, ki cika bakancenki. Sai ta ɗauko ‘yan ganganta ta zauna tana yi birin-birin tana kiɗanta. A wata ruwayar Sayyidina Abubakar ya zo, tana cin gaba da kiranta. Kawai tana jin sallamar Umar, aka ce Umar yana sallama, sai ta yi wuf, sai ta sa gangarta a baya ta matsi haka. Tana yana shigowa sai annabi ya kalli Umar ya ce, ka gani ina nan suna ta kaɗe-kaɗensu, ba su dena ba sai da suka ganka ya Umar. Kawai Umar sai ya juya kan wannan baiwar Allah, wa'annan masu kiɗa, ice ya a'da a anfusahum, ya ku maƙiya kawunanku, ni kuke tsoro ba manzon Allah ba? Kawai sai ita kuma ta ce, ai kai ne masifaffe, shi za kai muke tsoro, ko annabi ba haka yake ba. To a daidai wannan gabar ne sai annabi ya ce, ihan yabna al-Khattab. To wannan ihan din malamai sun tattauna me ake nufi. Daga cikin fassarar da suka yi cewa san rangwanta musu Umar, ƙyale su, in ji annabi. Yabna al-Khattab, ya kai dan Khattab, Karka damu da cewa wai ni suna nan ina nan ba su daina kiɗa ba, kai ka zo sun daina kiɗa, karka damu. Wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina ike hannunka, ma laqiyaka shaytan, shedan bai taɓa gamuwa da kai ba, salikan fajjan, ka biyo ta wata hanya. In aka ce alfajju shine at-tariqu bainal jabalain, a zo ga dutse ga dutse nan, hanya tsakiya. Geographers, geologist wanda suke harkar halittar ginin duniya suna cewa gurin bali, tsakanin abu guda biyu. To wannan gurin shine alfajju. To a nan ana nufin wata hanya, bayan da za a yi Umar ka biyo wata hanya, shedan ya taho ya tarar da kai ka taho ta wata hanya, qattu, kwata-kwata, illa salaka fajjan ghaira fajjika, face sai ya bi wata hanyar ba hanyar ka ba. To a nan wajen za a ga masu faɗa da sunnar Manzon Allah da ƙoƙarin rikita waje, sai su ce wato so kake ka ce annabi a Umar ya fi annabi? Shi Umar ya zo shedan ya gudu, annabi kuma shedan bai gudu ba ko? Kaga wannan jahilci ne. Annabin za ka yi wannan tambayar, mu kawai 'yan dako ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina jin da ku ne ko kuma a karatunmu na Riyadus Salihin muka karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a karatun Riyadus Salihin ne cewa wanda za a fara bawa kaya ya sa ranar alkiyama shine Annabi Ibrahim. Sai an fara bashi sannan za a ba annabi. To a nan wajen sai malamai suka tattauna, wannan baya nufin Annabi Ibrahim fa ya fi annabi falala, saboda wanda ya fi ka falala ka iya fifikonsa a wata gaba. Allah ya sa an gane. Kuma da yawa wannan ya kamata, kamar yadda na yi bayani a wannan gabar ɗin a karatun Riyadus Salihin, wannan ne da yawa ustazai da ɗaliban ilimi da malamai wasunsu da yawa ba sa ganewa. Kawai saboda shi malamin addini ne, saboda shi ɗalibin ilimi ne, gani yake ya fi kowa. Saboda haka 'yan bokon cikinmu gani yake ba su da wani amfani, su ne za su yi koyaushe, su za su yi magana. Kuma in ka fahimci haka, ƙarya kake, alama ce ma ta baka ma gane karatun da kake yi ba. Ɗan boko zuriya akwai a gurin da ya fi ka falala, ya fi ka amfani wa musulunci da musulmi, kamar yadda akwai inda kai ma ka fi shi falala, ka fi shi amfani wa musulunci da musulmi. Idan kana da nutsuwa, yana da nutsuwa, taruwa za ku yi ku amfanar da musulunci. Ka tare wa musulunci waccan buƙatar, shi kuma ya tare waccan. 'Yan siyasan mu su tare waccan, 'yan kasuwa su tare wancan, kaza kaza. Allah ya sa an gane. Kenan za ka iya fin mutum falala. Alal itlaqi, ma'abota ilimin addini sun fi waɗanda ba su ba, amma ne yana nufin a kowace gaba ba za a iya samun wanda shi kuma a wannan gabar ya fi su ba? A'a. Allah ya sa an gane. In kana mu'amalantar nasoshi a haka, sai ka ringa ganewa, ka gane ba cin karo ne da juna ba. Allah ya sa ana tare da ni. Yawwa. To a nan wajen abin da malam ya kawo mana kenan. Amma inda ka koma cikin Tarihul Khulafa na Imamu Suyuti, za ga ya kawo mana fada'il na Umar da yawa. Daga ciki ya kawo ruwaya ta Imamul Bukhari da Muslim ta hanyar Abdullahi dan Umar, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: bainama ana na'imun, kwatsam ina bacci kawai sai na mafarki, sharibtul labana, ina shan nono. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na sha, na sha, na sha har ya cika ni. Ice har na ringa ganin ƙoshin nonon nan a faratana. Allah ya sa an gane. Ice sai na bawa Sayyidina Umar. Ice Shi ma ya sha, ya sha, ya sha. Sai suka ce, to wannan ya Rasulallah, me wannan nonon, me ka fassara shi da shi? Ya ce al'ilma, ilimi, ilimi da aka ban da na kwankwada daga kwatanniyar Umar na miƙawa. Haka dai Imam Bukhari da Muslim din suna da hadisi ta hanyar Abu Sa'id Al-Khudri, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ina tsaka da bacci kawai sai na ganni uridu alayya wa alaihim qamisun, kawai sai na ga an bujuro mun mutane, kowa yana da riga, kowa wannan sai in ga ga rigarsa nan iya ya sunansa, iya nonuwansa, rigarsa iya nonuwansa haka saboda tsabar ɗagewarta. Ice wani kuma kaga ta sauka iya cibiyarsa, wani gashi nan dai kowa gwargwadon tsawon rigarsa daban. Ice kawai wa urida alayya Umaru wa alaihi qamisu yajruhu. Ice kawai sai ga Umar da riga yana jan ta kir, tana jan ƙasa. Sai suka ce fama awwaltahu ya Rasulallah, wannan rigar rigunan da ka gani mai ka fassara su da shi? Qala dina, sai ce tsabar addini da riko da addini. Umar addininsa har yarari yake. Imam Suyuti ya ambaci ziyara ta hanyar, ya ambaci ruwaya ta hanyar Imam Tirmizi ta hanyar Abdullahi dan Umar, ice manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbi. Allah ya sanya gaskiya akan harshen Umar da zuciyarsa. To wannan ne kuma yasa in yayi magana Allah yake yadda da ita, ya tabbatar da ita. Ko kai yanzu bayan an yi wahayi, in dai kai baka ƙarya, duk sanda za ka yi magana gaskiya kake faɗa, to da wuya ka yi mafarki bai faru ba. Allah ya sa an gane. Da wuya ka kalli wani abu ka yi adalci ka faɗi magana a kai abin bai kasance ba, idan kana da tsananin gaskiya. Saboda idan kana, ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake gaskiya yake ta kirdadan gaskiya, baya magana sai gaskiya, Allah zai ce ku rubuta shi a cikin masu gaskiya. To ya Allah zai sa a rubuta ka a cikin masu gaskiya kuma kana magana yana ƙaryata ka? Ba zai yiwu ba. Tunda ya sa a rubuta ka a cikin masu gaskiya, to in kai magana zai riƙa ƙoƙarin tabbatar da ita. Allah ya sa an gane. To kaga shi yasa muka gani a rayuwar Umar in yayi magana tana tabbatuwa. Abdullahi dan Umar ice wa ma nazala bin nasi amrun qattu faqalu wa qala Umar. Ba a taba zuwa an tattauna an yi shawara da sahabbai cikin wani abu, su su faɗi ra'ayinsa, shi kuma Umar ya ware ya saba musu ya faɗi wani ra'ayi daban ba, illa nazala alqur'anu ala nahwi ma qala Umar, face sai Qur'ani ya sauka ya tabbatar da abin da Umar ya faɗa. Haka ya ƙara mana ruwaya ta Imam Tirmidhi da Al-Hakim. Al-Hakim ya ce ya inganta ruwayar ta hanyar Uqba bin Amir, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kana ba'di nabiyyun lakana Umar bin al-Khattab. Da a ce akwai annabi bayana to da Umar ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara mana ruwayar Tirmidhi ta hanyar Aisha radiyallahu anha, tace qalat, tace qala Rasulullah, manzo Allah ya ce inni la anzuru ila shayatinil jinni wal insi, ice ni ina ganin shedanin mutane da na aljanu, qad farru min Umar, suna bajewa su gudu in sun ga Umar. Ya Rasulullahi, mu ma mun gani akan. Ya ƙara kamana ruwaya ta Imamu Ahmad ta hanyar Buraida daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna shaytana, shaytan la yufriqu minka ya Umar. Annabi ya ce shaytan yana gudunka ya Umar, baya so ku haɗa hanya da shi.
Ma ba annabi kaɗai ba, har magabata sun yi magana akan Sayyidina Umar. Ga Sayyidina Abubakar yana cikin kwanciyarsa ta rashin lafiya, suka wasu daga cikin sahabbai suka shigo suka ce, to yanzu gashi nan dai ka ba da shawara a naɗa Sayyidina Umar a matsayin shugabanci, kuma ka san yadda yake da kaushin hali, idan ka je gurin Allah me za ka gaya masa? Sayyidina Abubakar ya ce, a ƙulu lahu, zan ci da shi. Kuma kaga wannan ko kai ka fahimci Allah, Allah baya zalunci. Ka daina yadda wasu suna ruɗa ka, su firgita ka, suna cutar ka. Ka fahimci Allah, in dai ka san wani abu da kake kai ko wani abu da ka faɗa tsakaninka da Allah 100% gaskiya ka nufa, kuma a fahimtar ka ita ce gaskiya, ka tafi gaba gaɗi, ba abin da Allah zai ma an je lahira. Ba yanda za a yi da gaskiyarka Allah ya cuce ka. Shi yasa da suka zo za su tsorata shi, wai me za ka gaya wa Allah? Ya ce, to ku tsaya ku ji abin da zan gaya masa. Ice zan ce da Allah, wallaitu alaihim khairahum, Allah na ɗora musu wanda ya fi kowa alkhairi a cikinsu. Kaga a wajen sayyidina Abubakar ba wanda ya kai Umar alkhairi. Wannan falala ce mai girma. Abdullahi ɗan Umar yake cewa, ma ra'aitu ahadan qattu, ban taɓa ganin wani mutum ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min hini qubida ahadda wala ajwada min Umar. Yace ban taɓa ganin mai kyautar Umar. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa, law anna ilma Umar wudi'a fi kiffati mizanin, da za a ɗauki ilimin Umar a sa shi a hannun sikeli ɗaya, a ɗauko ilimin duniya, sauran masu ilimin duniya gaba ɗaya a sa shi a ɗaya hannun sikelin, da ilimin Umar ya rinjaya. To ai dama da annabi ya sha daga kwatanniyar ilimin, Umar ya bawa. Huzaifa yake cewa, wallahi ma a'rifu rajulan la ta'khuzuhu fillahi lawmata la'im lawmatu la'im illa Umar. Yace wallahi ban taɓa ganin wanda baya tsoron zargin mai zargi kamar Umar ba, in ji Huzaifa. In dai kana kan gaskiya, abin da kake kai tsakaninka da Allah shine abin da Allah yake so, to kar ka ji tsoron zargin mai zargi, kar ka ji tsoron zargin mai zargi. Idan gaba ɗayansu sun yi yamma, kai kaɗai kai gabas, ka ƙyale su, za su dawo su biyo ka. Kuma wannan ɗin ka zama kana da wannan ɗabi'ar, Allah ice zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falalar Allah ce yake ba wanda ya iso. Akwai wanda Allah ya bashi kamshi, zai faɗi gaskiya, in duk duniya daga Kano zuwa China za su taru suna zagin sa, wallahi yana shiga gida in ya kwanta bacci zai. Shi kuma wani in dai ko mutum ɗaya zai zage shi, to ya gwammace ya ɓoye wannan gaskiya. To Allah ya sauƙi. Aisha radiyallahu anha take cewa wataran ta tuna Umar, ta ce kana wallahi ahwaziyan nasiju wahdihi. Ta ce wallahi kaga Umar babu irinsa, na daban ne. Mu'awiya, wataran Mu'awiya bin Abi Sufyan, kun san Mu'awiya, za mu karanta da ku a gaba, shi ma ya yi khalifanci. To wataran yana cikin khalifancin sai yake cewa, amma Abubakrin, kun ga Abubakar, falam yuridu duniya wa lam turidhu, babu ruwansa da duniya, duniyar ma ta fahimci babu ruwansa da ita, kuma ya fi ƙarfinta, sai ta rabu da shi, babu ruwanta da shi. Kamar yadda Imamun Nawawi yake kawo wasu baituka a muƙaddima ta Riyadus Salihin cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujjatan Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Ice Allah yana da wasu bayi masu hankali da suka kalli duniya suka tabbatar ba gurin zama bace ga rayayye, sai suka yi mata saki uku. Sai suka ɗauki duniyar kamar wani teku ne a gabansu, garin da za su kuma sai an ƙetare wannan tekun. Sai suka riƙe ayyukan alkhairi da yi wa Allah ɗa'a, su ne kwale-kwalen da zai ƙetarar da su wannan teku. Amma mahaukata kam suna waccan gaɓar suna shantake a wajen. Su ne wanda suka miƙe ƙafa a duniya, ba ma su tada, ba sa tunanin za su mutu. Kuma za ku mutu, za mu mutu. Shekara 50 a nan, shekara 50 daga yau, da wuya ka ga wani a cikin dai masu hankalta da muke zaune da su a nan, da wuya ka gan shi a raye. Duk mun mutu, wataƙila a ƙabarrukanmu ma da za a tona mun riɓe. To shi kuma gwargwadon hankalinka, gwargwadon watsi da abin da bai da tabbas. In kana so gane mutum yana da hankali ko mahaukaci ne, kaga yanda yake mu'amalantar abin da bai da tabbas. In dai kaga abin da bai da tabbas kuma shi yana bashi muhimmanci, to gaskiya bai da hankali, yana da rangwamen hankali. Shi yasa Allah yake gaya mana wal akhiratu khairu wa abqa. Lahira bai ta tafi alkhairi, ita ce tabbatacciya. Ta ya za ku zo ku mai da hankali akan wannan mai karewa faniya, ku manta da baƙiya? Ta ya za a yi haka? Kawai ka je wai ka ji daɗin wai hotel, wai ka ji daɗin hotel, wai sai kai waya gida a siyar da gidanka a turo ma kuɗin, wai za ka yi wa ɗakin hotel fenti. Ba ka da hankali. To Mu'awiya yake cewa Abubakar ba ruwansa da duniya, duniya ba ruwanta da shi. Sai cewa amma Umar fa aradathu dunya, duniya ta nemi Umar, walam yuridha, shine ya bijire mata. Sai cewa amma nahnu, mu kuwa yanzu, ice fatamarragna fiha zaharan li batnin, ice mun yi birgima a cikinta, mun tumu-tumu, mun dulmi a cikin duniya. In jiwa Mu'awiya, sahabin manzan Allah, ahadu kuttabil wahayi, ɗaya daga cikin sakatarorin manzan Allah. To ya kuma su omologo? Amin. Akhrajahu Zubair, wannan hadisin Zubair ya ƙara kawo haka, ya ta kawo ruwayoyi dangane da falala ta Sayyidina Umaru bin al-Khattabi, shi Imamu Suyuti kenan a cikin Tarihul Khulafa. Ana tare da ni? Yawwa. Daga cikin falala ta Sayyidina Umar da zaka tsinkaya, adalcinsa a cikin hukunci, adalcinsa a cikin mulki. Imamul Hakim yana da ruwaya ta hanyar Anas, Allah ya ƙara yarda da shi, cewa wani ko kuma Baihaƙi ta hanyar Zaid bin Wahab, ta hanyar ike cewa kharaja Umar radiyallahu anhuma wa yadahu fi udhunihi. Wata ran ne kawai aka ga Umar ya fito, hannunsa a kunnensa, yana ta ihu, yana ya labbaika, ya labbaika, yana ta yawo yana ihu a garin Madina yana faɗar wani. Sai aka ce me kuma yake damun Amirul Mu'minin? Wai ashe abin da ya faru, ɗaya daga cikin gwamnonin Umar ko kwamandojinsa sun tafi yaƙi, kawai sai ruwa ya kawo, kuma ba kwale-kwale da za a ƙetare. Sai aka ce waye masanin teku? A nemo masanin teku da zai duba musu su gane zurfin ruwan, ina ne babu zurfi su bi su wuce. Inda hanya ta zo ruwa ya kawo, ku ba 'yan guri ba, ba za ku iya gane ina zurfi ina ba zurfi ba, ina za ku wuce. Sai aka samu wani dattijo, da aka kawo shi sai ce gaskiya Kun ga yanzu lokacin da sanyi, ina tsoron sanyi. Suka matsa wannan dattijan, suka sa shi ya shiga wannan ruwa ya duba musu. Kawai da ya shiga wannan ruwa kwa sanyi sai ya cimmar, sai ya ringa "Ya Umara, ya Umara", har ya mutu a haka. Sai aka rubuto wasiƙa aka ce, to ga abin da ma'aikacinka ya aikata. Suka dawo da ganima da kaza. Annabi sallallahu alaihi Sayyidina Umar fa aqbala fa makatha ayyaman mu'ridan anhu, wa kana idza wajada ala ahadin minhum fa'ala bihi dhalika. Bayan ya dawo fa yayi nasara a aiken da Umar ya ma, amma da ya zo garin Madina kwanaki Umar ya ƙi saurararsa. Haka ike yi musu kuma in suka yi irin wannan kuskuren, kula kama ba zai ba. Sai bayan da ya gaji ya zo zai saurare shi, ya kira shi, sai ya ce abin da ya fara ce mar, ya aka yi da mutumin da ka kashe? Sai ya ce, ya amiral mu'minin, ma ta'ammattu qatlahu, ba na yi nufin kashe shi ba ne ba, lam najid shay'an yu'baru fihi, ba mu samu abin da za a iya ƙetare ruwa da shi ba ne, wa aradna an na'lama ghaural ma'i, shine muke so mu gane zurfin ruwan, kuma gashi mun je din mun yo nasara, an yi kaza, an yi kaza. Umar ya ce, ka rufe mun baki. Ice la rajulun muslimun, ice wallahi mutum musulmi guda ɗaya ahabbu ilayya min kulli ma ji'ta bi, shi ya fi soyuwa a gare ni fiye da duk dukiyar da ka zo da ita. To ya kake ganin Umar ne yake mulkan Najeriya? Zai zauna ana kashe mutane a Katsina? Zai zuba ido ana kashe mutane a Maiduguri? Zai zuba ido ana kashe su a Zamfara? Ya zuba ido ana kashe su a kwacen waya? Ya zuba ido ana kidnapping? Ice wallahi ran mumini musulmi ɗaya ya fi min gaba ɗayan abin da ka zo da shi. Saboda me? Saboda rai gaba yake da dukiya. Me za ka kawo mini da ya kai wannan? Ya ce wallahi ba don kada hakan ya zama sunna a ringa kashe gwamnoni ba, wallahi sai na kashe ka, kuma ku je ku biya dangin sadiya. Kuma a haka ake mulkar ku, a haka ake mulkar ku. Sun gamsar da mu abin da addinin mu ya tafi ya ban mana shine zalunci. Abin da su suke zaluntar mu akai wai shine adalci. Idan ka koma cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam na Imam Zahabi, za ga yana da ruwaya ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud. Ice Abdullahi dan Mas'ud ice, idza dhukira salihuna fa hayhalan bi Umar. Ice in ana magana ta salihan bayi to ku yi cincirun dogurin Umar. Me yake nufi? In kuna so ku yi tarihin salihan bayi, ku koyi tarbiyya da ɗa'a a cikin rayuwarsu, to ku tafi wajen Umar. Ice inna Umar kana a'lamana bi kitabillah. Ice Umar ya fi mu sanin littafin Allah baki ɗaya. Mu Abdullahi dan Mas'ud ba yana cikin fuqaha sahaba. Ice wa afqahana fi dinillah, ya fi mu fahimtar addinin Allah. Haka ya ƙara kawo Imamu Zahabi ya ƙara kawowa daga dai Abdullahi dan Mas'ud din, yace law anna ilma Umar wudi'a fi kiffa, wanda na ambata mana shi a Imamu Suyuti ya ambaci wannan. Abdullahi dan Umar yake cewa ta'allama Umarul Baqara. Ku kalli wannan athar ɗin duk da akwai magana a kai, cewa Sayyidina Umar ya koyi Suratul Baqara fitnataini ashara sana, a shekara 12. Suratul Baqara izu 4 da wani abu, shekara 12 yayi Yana koyar Suratul Baqara. To anan nake gaya ma, a daina yaudarar ka wai an buɗe wata makaranta wai ɗanka zai haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya. Wallahi tallahi ƙarya suke. Babu yanda za a yi ya haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya, zai dai laushi, amma ƙarya suke, ƙarya suke. Sannan wanda yake nuna ma daƙiƙanta Umar ce ta sa kai shekara 12. Gashi can an gaya ma suna cewa duk ya fi su ilimi, amma me yasa su ba lafazi kawai suke hadda ba? Me yasa aka saukar da wannan aya? Me take nufi? Kuma su yi aiki a haka suke hadda. Shi yasa duk inda malamai suke cewa ma'abota Ƙur'ani ahlullahi ne, ana magana ne masu hadda irin masu bauta Ƙur'ani irin sahabbai, ana magana ne akan wanda suke fahimtar ma'anar Ƙur'anin suna aiki da shi. Bayan iskan mahaddatan yanzu wa'annan yaran da suna hudda da mata, har ma wasu ƙungiyoyi suke yi, suna cakuɗuwa maza da mata, ana business, ana kaza, wallahi billahi azimu ba su ne ahalullahi ba. Ahalullahi su ne wanda suka fahimci Ƙur'ani suke aiki da shi. Shi yasa babu inda Allah ya wajabta ma a haddace Ƙur'ani, amma ya wajabta ma aiki da shi. To za ka zama na Allah ne in kana aiki da shi. Ku gaya wa ɗalibanku a Islamiyya suna haddace lafazin Ƙur'ani kaɗai. Yanzu ka kalli yaran nan su Lawan, sai gaya mun su Abdurrahman, yara wai ana cewa wai mahaddata Ƙur'ani ne, aka zo ana yin tahajjudi, wai aka haɗe raka'a huɗu, wai suka ce wai ayi sujjada, wai sujjadar rafkan, wai mahaddata Ƙur'ani ne, amma ko Akhdari ba su iya. Haka ba muke yi ba yanzu ba. Shi sa za ga hadda yanzu za ga IP shekara 3 4 an, amma ga su shekara 12. Sannan daga nan za ka gane shi ma karatuttuka da ake yi na daura ba karatun ƙaramin ɗalibi ba ne na ɗaya. Na biyu kuma karatu ne kawai na kaɗe ƙura, amma ba za ka gane ba. Karatu a hankali ake yin sa, ana kwasa da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan. Shi isa mai ta'alimi ya ce wa ɗulu zamani, abubuwa shida da suke tara ilimi, ya ce sai an ɗau lokaci ana yi. Mu kuma yanzu muke mu fara yau mu kamo malamin mu gobe. To Allah ya sauke. Amin. Al-Awwam bin Haushab yake cewa Muawiya yana cewa, shi ma na ambata mana, Ikrima bin Khalid yake cewa Hafsa da Abdullah, ba yana da 'ya'ya ba, da Hafsa ko da Abdullahi, wata rana da sauran 'ya'yan Sayyidina Umar suka je suka ce muna so ne mu tattauna da Sayyidina Umar. To Sayyidina Umar ya ce bismillah. Sun gan shi ne yunwa ta ragargaje shi, da ƙyar ma yake abubuwan da yake saboda yunwa. Sai suka ce lau akalta ta'aman tayyiban, da ka za ka yi ƙoƙari ka ringa cin abinci mai kyau, kana aqwa laka alal haqq. Ice za suka ce za ka fi samun lafiya da ƙwarin jikin da za ka tsayu akan tabbatar da gaskiya. Ƙala sai Sayyidina Umar ya ce a kullukum ala hazar ra'ayi? Ice gaba ɗayanku kowa an yi ijma'i wannan shine ra'ayinku, ita ce fahimtar ku? Qalu na'am, suka ce eh. Qala sai Umar ya ce alimtu nushakum, ice na fahimci me kuke so ku ce, na fahimce ku. Sai ce walakinni, sai dai ni taraktu sahibayya ala jaddatin, na bar abokaina Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar akan wata rayuwa ta zuhudu da wara'u, akan ta suka tabbata suka mutu. Ice fa in taraktu jaddatahuma, idan na bar layin rayuwarsu ni kuma na shiga wata, lam udrikhuma fil manzil, ba zan riske su ban an je lahira, ni na yi wani waje.
Ka gane ƙaryar masu zuwa suna shantakewa suna wai Allah ya haɗa ma aljanna da ya Rasulallah. Sai ka bi jaddatahu idan kana so ka je ka tarar da shi, sai ka bi jaddatahu. A zamanin Sayyidina Umar za mu karanta da ku an yi fari, an yi fari, ana cewa Amul Ramadi. Sannan kuma akwai lokacin da aka yi tsadar farashi shi ma. Sayyidina Umar ice wallahi na daina cin duk wani abu mai mai a cikinsa. Ice babu yanda za a yi na tausaya wa waɗanda nake mulka sai na ɗanɗana abin da suke ɗanɗanawa. Ta ya za a yi omologo ya san matsalar rashin wutar lantarki ya sa haɗa sola standard a Bila? Ai da kamata ya ice duk a cire fankokin Bila a siyo mar mafitai. To lokacin zai gane matsalar da muke ciki. Ko ba gane ba? A ce Trump ya bugo mar waya, a ce wallahi an kai wayar caji. To lokacin zai gane halin da ake ciki. To kaga Umar ya faɗa haka. Shine a nan Imam Zahabi ya ce wa asaban nasa sana fama akala ama izin samnan wala saminan. Da abin da akwai mai a ciki idina ci. Ka san me ake kawo masa? Busasshiyar gurasa, sai ya zauna yana gutsira yana ci, yana gutsira yana ci. Wataran ya je aikin hajji, aka haɗo mai girki aka kawo. Kawai sai ya ga kuyangin da aka sa ko bayin da aka sa su yi girkin za su tafi, sai ce ku ba kwa ci ne? Za ka ce a ai girkin ba su. Ce ba su, ya faɗa su da faɗa, ya ce ku zo ku zauna ku ci, kuma suka cinye, ya ƙi ci. Ibnu Abi Mulaika yake cewa kallama Utba bin Farqad Umar fi ta'amihi. Wataran ije iman magana saboda ya ga irin abincin da Umar yake ci, lafiyarsa tana ta lalacewa. Ya ce mar ka ringa cin abinci mai kyau mana. Ka san me yace? Yace wai hak, yace kai canka, akulu tayyibati fi hayati ad-dunya, so kake in cinye daɗi na a rayuwata ta duniya, wa astamti'u biha, na gama jin daɗi na a duniya, in je lahira na cinye arziki na, haka kake so ni Umar? Yace to ka tashi ka bani waje. Mubarak ya ruwaya daga Al-Hassan cewa dakhala Umar ala ibnihi Asim. Wataran Umar ya zo gurin ɗansa Asim, ya shigo kawai sai ya tarar da Asim ya akulu lahman, yana cin nama. Sai Umar ya ce ma haza, me wannan? Sai ya ce ƙarinna ilaihi. In aka ce alƙarin, tsananin kwaɗayin wani abu. Ice kwaɗayinsa ne ya kama, mun daɗe ba a ci ba. Ƙala sai ya ce, Umar ya ce awa kullama ƙarinta ila shay'in akaltahu, duk sanda kai kwaɗayin abu kenan sai ka ci. Sai ce kafa bil mar'i sarafan, ya ishi mutum almubazzaranci da ƙetare iyaka da ɓarna, ayya akula kullama ishtaha, a ce duk abin da ya yi kwaɗayi sai ya ci. Don ka yi kwaɗayin nama shine za ka zo ka ci, za ka ci nama. To a wannan rayuwar da muke ciki, bala'in shine idan ka yadda za ka rayu kamar Umar, suwaye wa'anda suke kewaye da kai za su taimaka ma ka rayu kamar Umar? Yanda su Aisha suka taimaki Umar, su Abdurrahman, su Abdullahi, su Asim, su wani suka matan, ina labarin matan Umar? Duk sun yadda a wannan rayuwa. Yanzu mu matanmu su ne jarabarmu, su ne tashin hankalinmu. Za ka yi rayuwarka lafiya idan babu su, amma su ne Suke ƙoƙarin ɗora mu a cikin masifa da bala'i. Yanzu wace ce za ta taimake ka kai wannan rayuwa? Ka ce kai ka sallama duniya, lahirarka kake jira, kamar yadda Ummu Darda ta yi wa Abu Darda. Salmanu ya ganta buju-buju, ce, "Ke ya kuma ba kya kwalliya da aurenki?" Ta ce, "Ai ɗan uwanka ba ruwansa da duniya." Tunda babu ruwansa da duniya kenan, ita ma babu ruwanta da duniya. A ranka ya aje aljanna. Imamu Zahabi yake cewa, ƙala Qatada, Umar ya kasance, ice kana Umar yalbasu wa huwa khalifa. Umar, kayan Umar, ina sa kaya lokacin yana khalifan musulmi, yana sa jubba. In an ce jubba, riga ce kamar shigen irin jallabiya haka, min sufin, ta gashi, marqu'an ba'dha bi adamin, an yi mata faci da fata. Riga ba kamar yanzu wannan rigar kawai ka ga wani gu an mar faci da kuma fata ko da buhu. Umar yana me? Yana amirul mu'mini. Wa yatufu fil aswaqi, ka gan shi yana yawo a cikin kasuwa, ala atiqihi, akan kafaɗarsa yana ɗauke da addirratu. Ne addirra? Wata tsabgarsa ce da yake yawo da ita, yu'addibun nasa biha, yana ladabi da ita. Yana ganin ka kana cutan mutane, jikinka zai gaya ma. Kamar yadda wani ya zo yana kawo shubuha a cikin Ƙur'ani, irin gazuba bamar ita aka, sai da ya ce, "Ya amiral mu'minina, shedanin cikin kaina ya fita." Da Allah yanzu amirul mu'minin, yanzu Allah a ce Tinubu haka yake, dan ya ɗauko bulala ya shigo kasuwa ya ga mun yi laifi ya zane mu, za mu damu? Ka kalli mun ga san fa ya gashi yanda yake, mutumin kirki ne, mai gaskiya ne ka. Shi sa shi ma duk wanda ya zane an san bai da gaskiya, shi ma ya san bai da gaskiya. Kenan da shugabannin mu, Tinubu da yana jin haushi wai ana zagin su, ashe su suke jawo. Ya ƙara karuwa ta hanyar Anas. Anas ya ce, ra'aitu baina katifai Umar, ice na taɓa gani a tsakanin kafaɗin Umar, a nan kenan. Ya ce arba'a riƙa'in fi ƙamisi, faci huɗu a nan ɗinsa, rigarsa, faci huɗu a gadon bayan Umar. Yanzu rigunan kana. Abu Usman Annahadi ice ra'aitu ala Umar izaran marqu'an bi adamin, ice na taɓa ganinsa da wani zani a jikinsa ammar faci da fata. Abdullahi bin Amir bin Rabi'a ice na yi aikin hajji tare da Umar. Sayyidina Umar ya fita aikin hajji, ice ni ma na fita aikin hajji tare da Umar. Ice ma daraba fustatan, har muka je hajjin nan muka dawo ba a kafa man rumfa ba, ba a yi masa tanti ba. Ka san me da shi? Shimfiɗarsa da yake shimfiɗa ya kwanta da mayafinsa. In rana ta dame shi sai dai ya samu gindin bishiya. To tunda kuma wajen su sahara ce, bishiyunsu ba ganye ne da su ba, sai ya baza wannan mayafin nasa da wannan abin nan ɗin, sai ya ɗan yi mar inuwa sai ya shiga ciki. Kan yanzu idan za a je America, ya sunan zuwan da ake kwasa ɗin nan, escort ɗin nawa, mutum nawa ake iba a biya musu kuɗin jirgi, a yi budget, a yi kaza, a yi kaza. Shi ku kansa rumfa ma ba a haka kawai ya tafi. Umar bin Al-Khattab, Umar bin Al-Khattab, ihin ya Umar, aina mithluka ya Umar, ash-shamsu anta amil qamar. Umar. Imam Zahabi ike cewa qala al-Muttalib bin Ziyad an Abdullah bin Isa, ice kana fi wajhi Umar bin al-Khattab, an leƙa an tsana Umar, A fuskar Sayyidina Umar akwai khattani, yana da kwali guda biyu. Khattani aswadani min albuka, kwale ne da shi guda biyu saboda yawan kuka da ike yi. Kuma dama shi irin fari ne, kuma fari mai ja, shi kuma hawaye dama yana da ɗumi. To yawan kuka da yake yi wajen ma ya yi titi, ya yi baƙi wajen. Duk wannan abin da yake yi, duk wannan gudun duniyar da yake, wai yana zuwa ya laɓe ta wa Allah kuka. Mu kuma kawai wani ɗan sittu Shawwal ɗinka za ka yi gani kake ma kai kake bin Allah bashi. Alhassan yake cewa kana Umar ya murru bil ayati min wirdi. Umar yana zuwa a wirdinsa, mai wirdi? Ƙiyamun lailinsa da yake yi. Yana zuwa yana yin sallah, yana sallah, ya murru bil aya, sai ya biyo ta kan wata aya, fayasqutu, sai ayar nan ta firgita shi, ya yanke jiki ya faɗi. Hatta yu'ada minha ayyaman, sai ya kwanta jinya, ana ta zuwa ana duba shi tsawon kwanaki. Anas ya ce kharajtu ma'a Umar fa dakhala ha'itan fa sami'tuhu yaqulu. Ice na fito mun taho tare da Umar, kawai sai i tsayar da ni, shi kuma sai ya shiga wani kango. Kawai sai na ji shi yana cewa babu abin da yake tsakanin da shi sai katangar wannan kango. Kawai sai na ji shi yana cewa Umar bin al-Khattabi amirul mu'minin, wallahi latattaqiyanna Allah bani al-Khattabi aw la yu'adhibannaka. Haka yake yi kawai, wai sai je tare kansa yana wa kansa fada. Ya je ya ɓalaɓe a kangon yana kai Umar, kai Umar amirul mu'minin, kai Umar ɗan gidan Khattab, wallahi ko ka yi ladabi ka kula da 'ya'yan Khattab, 'ya'yan Sayyidina Umar, wallahi ko Allah ya ma azaba. Yanzu haka ana kula da Sheyi Tinubu, Sheyi ana kula da shi. Umar yana gaya wa kansa koyewa 'ya'yansa tarbiyya, ya hana su cin dukiyar gwamnati, ko wallahi kai Umar sai Allah ya ma azaba. Shi fa yake gaya wa kansa. Shi isa bari ku gana muzajan misali akan haka. Dan ka koma cikin Siratu Sahaba ta Mustapha Al-Murad, za ga ya kawo wata ƙissa. Wata ran Sayyidina Umar kawai ya shigo kasuwa yana kewaye, sai ya ga wani raƙumi malam ya haɗa mai an kasa shi. Sai ce wannan raƙumin waye? Sai aka ce raƙumin Abdullahi ne ɗan gidanka. Sai ya kirawo shi, ice ma haza, me kuma wannan Abdullahi? Ice raƙumina ne. Umar ice bakh bakh, ce me haka ko me haka? Ice eh, siya na yi nake na kiwata shi, zan siyar in ci riba. Ice eh, ka siya kana kiwo, in an ga raƙumin sai a ce ga raƙumin ɗan gidan Amirul Mu'minina nan, ku ba shi guri ya ci ciyawa, ga raƙumin ɗan gidan Amirul Mu'minina nan, ku ba shi guri ya sha ruwa, ga raƙumin ɗan gidan Amir. A haka ya ƙiba ko? Ice to ka siyar da shi, ka ɗauki uwar kuɗinka ka mai da ribar baitul mali. Haka aka siyar, aka mayar da kuɗi, aka mayar da riba baitul mali. Ce ba kuɗinka ba ne, saboda da waccan alfarmar ka gina shi. Ga Abdullahi bin Amir bin Rabi'a ice ra'aitu Umar akhaza tibnatan, yace wata ran naga Sayyidina Umar kawai ya ɗauki karmani. Kun san karmani aiko ɗan sanda ko ice haka, ɓangaren ice a haka a hanya ya ɗauka. Kawai ice ra'aitu Umara akhaza tibnatan min al-ardi, faƙala sai ya ce ya laitani hazihi tibna, ice ina ma ni ne wannan ice, Laitani lam aku shay'a, dama ba a halicce ni ba. Laita ummi lam talidni, dama uwata ba ta haife ni ba. In ji wa? In ji Sayyidina Umar. Ubaidullah bin Umar bin Hafs yake cewa inna Umar bin al-Khattab hamala qirbatan. Wataran an ga Umar ya ɗauko ƙirba. Ƙirba wani abin ɗebo ruwa ne da suke yi da fata. Aka gan shi ya ɗauko shi ya ɗoro shi a wuyansa yana tafiya. Faƙila lahu, sai aka ce da Sayyidina Umar, ya haka kuma, me kuma haka? Ice inna nafsi a'jabatni, ice raina ne na ji ya birge ni, ya nuna min wai ni ma na kai. Fa aradtu an azillahu, shine nake so na kaskantar da raina, ga ma ƙarya ne. Wataran kawai ya kira mutane huɗu ba masallaci, kawai aka taru, kawai ya miƙe ce innama ana Umair, ni fa ba kowa ba ne, ɗan kamar ɗan ƙaramin Umar ne, a Umar ɗin ma ni ɗan mitsitsi ne, nan uwata ta shayar da ni, ina wa babana Khattab kiwo a Makka. Shi ma wai ya ɗan jini zai yana ɗan jin shi fa wani ne, shi ne ya zo yake gaya wa ransa ƙarya ne, shi ba kowa ba ne. Umar bin al-Khattab. Wai lokaci bai ba ne? Shi ne saboda cin amana ko ka zuba ido? Idan ana magana akan Umar, ina jin sai mu kai gobe da safe ko? Muna ta yi ba mu gane ba. Me manufar karanta rayuwar wa'annan bayan Allah? Yanzu a wannan majalisin ba mu ji rayuwar Umar da muka karanta ta ɗan ƙara ingiza mana imaninmu gaba ba. To shine manufar karanta rayuwarsu. Wallahi tallahi, ko babu lahira duniya abun banza ce. Ko babu lahira a gurin mai hankali duniya abun banza ce. Ballantana kuma akwai lahira. Allah ya sa an gane. Allah muke roƙo shiryar da mu, ya sa masu koyi da irin wa'annan manyan bayi na Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa qum.